إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Ya'yan uwa, barkanmu da wannan safiya ta ranar Laraba, wanda a yau muna 18 ga watan 6, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 12, 2025 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Dangane da cece kuce ɗin da 'yan bidi'a suke yi dangane da maganganu guda biyu, ko in ce magana guda ɗaya amma malamai guda biyu suka yi ta. Ta farko ta daɗe da yi tun lokacin Fadilatu Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam yana da rai, shi ya yi ta da kansa. Allah ya yi masa rahama, Allah ya jaddada rahama a kabarinsa, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya masa sakayya da gidan aljanna. Waɗanda suka kashe shi kisan gilla, da shi da Malam Awwal Albanin Zaria, aka musu kisan zalunci, kisa irin na Yahudanci, kisa irin na kafirci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka yi wannan kisa ɗin tun daga gidan duniya, ya Allah subhanahu wa ta'ala, ka wulaƙanta su wulaƙantawa. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da suke nema ƙarƙashin wannan kisa da suka yi wa waɗannan bayinka guda biyu, malamai da suke yaɗa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya Allah, muna roƙonka Allah, waɗannan mutane da suka yi wannan da waɗanda suke da hannu a ciki ga baki ɗayansu, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka waɗanda in an roƙe ka kake amsawa, Allah ka wulaƙanta su wulaƙantawa ta ƙarshen lamba. Maganar ba wata magana ba ce, ita ce maganar da Malam Jafar ya taɓa yi, wacce take a kan abin da ya shafi da'awa da 'yan bid'a suke yi a kodayaushe in sun tashi magana su ce su masoya Annabi ne, amma da baki. Amma aikin ɗan bid'a yana nuna cewa Annabi ya yi dama, shi ɗan bid'a ya yi hagu, domin dama a hagu yake. Saboda haka a lokacin Malam Jafar sai ƙalubalance su akan da'awar da suke ta baki ta nuna soyayya ga Annabi, wanda kuma ayyukansu yana nuna ƙarya suke, ba su da alaƙa da san Annabi ko na kusa ko na nesa, ba magana ce ta baki kuran. Amma maganar ita ce wanda Malam Jafar yake cewa a gaba ɗaya cikin Alƙur'ani babu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku so Annabi." A wannan bidiyon, ko in ce wannan maganar da nake yi, idan mutum ko da ba zai yi adalci ba, ko da kyan an ce mutum mara adalci ne, to an gama zuwa ƙarshen lamba. Duk wanda yake sauraron wannan bidiyon, da Allah ya saurare shi ko da na minti 8 ko minti 7, domin shi ɗan bid'a a ka'idarsa, daga an zo babi na aƙida, ɗan bid'a ba da adalci ko na sakan ɗaya. Domin wanda ya kasa wa Allah da Annabi adalci, dama ba za ka tsammaci adalci a gurinsa ba. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo annabinsa don ya zo yi wa mutane bayani kan shari'arsa, ɗan bid'a ya ajiye ta Annabi ya ɗau ta shehunsa. Allah ya ce shi kaɗai ne Allah, shi kaɗai za a roƙa. In ba shi ba babu wani wanda ya cancanci da amsar addu'a. Ɗan bid'a ya koma yana roƙon shehunnansa a kabari. Kaga wannan mata sauka daga bid'a ta koma shirka. To wanda yake da irin wannan halin a aƙidance, saboda haka baka sa rai, ko kuma in ce baka tsammanin adalci a gurinsa. In ya maka adalci ma sai kai mamaki. Domin duk sanda ɗan bid'a ya zo magana, ya zo mayar da martani kan abin da ya shafi wannan maganar, ƙarƙashin wannan maganar da Malam Jafar ya yi. Malam Jafar a wancan lokacin, ko da Malam Jafar bai yi wani ƙarin bayani ba, kowa ya san abin da duk wanda yake zai wa Malam Jafar adalci da A yanzu da naga shi ma Barista Isa shi ma ya faɗi magana makamanciyar kwatankwacin irin waccan. Duk wanda zai musu adalci ya san ba suna nufin cewa wai Allah bai ce a so Annabi ba, ko kuma a'a, ba suna nufin cewa san Annabi ba wajibi ba ne, ba suna nufin cewa kada a so Annabi ba. A'a, abinda ake so a nuna wa mutane shine a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in dai magana ce ta a so shi, in dai magana ce ta kurin a nuna soyayyarsa, musamman da baki a fito ana bayani, to mushrikan Makka ma sun so Annabi kafin turo shi. Haka bayan turo shi, daga cikinsu akwai baffansa, baban Aliyu ibn Abi Talib, Abu Talib kenan. Ya so Annabi sallallahu alaihi wasallama har ƙarshen rayuwarsa, shi Abu Talib. Amma me, soyayyarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta yi masa maganin shiga wutar jahannama kamar maganin shiga wutar jahannama kamar shiga wutar jahannama ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce ya tabbatar mana. Saboda haka to wannan shi yake nuna cewa a soyayyar Annabi da baki da baki babu aiki baya nuna cewa wannan soyayya din za ta iya wa mutum katanga daga shiga wuta. Dalili, san Annabi da baki kadai, aiki baya tabbatar da wannan, bayi da bambanci da kalmar shahada ba tare da aiki ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ma ta ce: "Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati, innal ladina amanu wa amilus salihat." Duk inda Allah ya kawo maganar imani, sai Allah ya ce wa amilus salihati, da aiki na ƙwarai. To kamar haka soyayya da Annabi babu da'a gare shi, babu yi masa da'a, ba ta kai mutum aljanna, kuma shi din masoyi Annabi ne ba na gaske ba matuƙar ba da'a. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani a gurare da dama abin da ya dinga kira shine ati'ullaha wa ati'ur rasul, ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, ati'ullaha wa ati'ur rasul. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya dinga kira a cikin Alkur'ani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Annabi da'a. Domin me? Abin da yasa kai tsaye Allah subhanahu wa ta'ala bai kawo aya ta ce ya ayyuhal lazina amanu, kamar yanda ku gane, wanda yake neman gaskiya ya fahimce mu sosai abin da ake nufi da wannan maganar. Kamar yadda aka ce ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ana wannan idan mutum yana da ja akan abin da waɗannan malamai suka faɗa, sai ka shiga cikin Alkur'ani ka ɗauko ayar da ta ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku so Allah, ku so Annabi. Haka ake nufi, ba ana nufin wai wannan Allah subhanahu wata'ala bai bayyana ko kuma a'a, ba ana nufin Allah subhanahu wata'ala yana nufin kada a so Annabi ba. A'a, waccan aya ɗin ta cikin Suratul Tauba, a aya ta 24 da take cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalu iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Waccan aya ɗin da take cikin Suratul Tauba, aya ta 24 kenan. Ai da ta yi magana, ba wai ana nufin a cikinta ba a yi maganar soyayya tsakanin Allah da Annabi ba, ko kuma nuna soyayya tsakanin Allah da Annabi ba. Abin da ake nufi shine soyayya ga Annabi babu da'a gare shi aikin banza ne, ba za ta kai mutum aljanna ba. Shine abin da malaman suke so su fito da mutane. Ana son mutum ya gane cewa a matsayinka na wanda ake ruɗarka da cewa in ka so Annabi, duk kwaɓar da kai, duk iskancin da kai, duk rashin mutuncin da kai, duk bid'ar da kai, wannan soyayya za ta kai ka aljanna. To in dai haka ne, babu abin da zai sa Abu Talib ya shiga wuta, domin Abu Talib ya fi ka san Annabi, ya fi ka nuna Annabi ƙauna, ya fi ka nuna wa Annabi soyayya ta ƙarara. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ko bai ce a so shi ba, Annabi ya tattara ababan da dama duk mai hankali da tunani dole zai so shi. Me yasa? Saboda Annabi ya tattara kyawawan ɗabi'u, Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innaka la'ala khulqin azim.